Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin mita kashi na 65. Ta gaban shi bayan sun huta, Jamila ta fara kashe kuɗin gurin sayan banza da wofi, yana kallon babu yadda zai yi domin san da yake mata. Ranar da dare ma tare suka fita yawo da ita, ya ƙara kashe mata ɗan canjin da ke hannun nashi kuma. Wannan kenan. Ina zaune a ɗakina, kayana da aka wanke nake ƙoƙarin ninkewa a lokacin dan na jera su a cikin wardrobe ɗina. Ɗakin ya shigo sanye yake cikin kayan barci. Sau ɗaya ɗaga kaina na kalle shi, na kawar da kaina tare da ci gaba da abin da nake a lokacin. Ƙarasowa ya bakin gadon da nake zaune, ya tsaye a kaina tare da ƙura min idon shi na wani ɗan lokaci. Can na ji muryar shi yana cewa, "Kina ganin kamar wannan abin da kika zaɓa zai fishe mu ne, Fatima?" Ban yi magana ba, illa miƙewa da na yi tsaye na kwashi kayana zuwa cikin wardrobe ɗina da su. Ina ajiya na jiyo, ban san yana tsaye a wurin ba a bayana ba, sai ji na ya riƙe ni kawai. Na dago idanuwana da suka ja domin ɓacin rai na ce, "Me ne haka, malam?" O tambaya ma ke dan na taɓa matata ko me? Zan wuce daga gefen shi sai na ji ya kamo ni ya ce, "Ina zaki? Sai kin faɗa min meye wai matsalar ki ne a gidan nan." Na ce cikin kuka da ya kubce min, "Kai yaya, kai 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 ne, kai ne yayi Sadauki, kai ne matsala ta yaya." Murmushi ya ja ni zuwa jikin shi, duk kubce-kubcen da nake yi sai saman gado na dire, sai saman gado ya dire da ni. Da ya shiga ƙoƙarin cire min kayan da ke jikina har ya nasarar raba ni da kayana. Da ya shiga sarrafa ni yadda yake so, raina ya matuƙar ɓaci tankar da dutse yake amfani a lokacin. Har ya gama abin da zai koma gefe ɗaya yana mai da numfashi a hankali. Kuka nake sosai dan abin da ya aiwatar min a yanzu ya matuƙar ɓata min raina. Nace cikin kuka, "Abin ya kai kuma har da fyaɗe ka koma yi min? Ka sani wallahi idan ka zalunce ni sai Allah ya isar min." Dagowa da mamaki dan bai taɓa jin makamancin wannan kalmar ba a gare shi ba, ya ce, "Fatima, ne yake jawo Allah ya isa dan na taɓa ki ko kuma menene?" Nace bayan na ɗan ɗaga ina kallon shi da idanuwa da suka ja, nace, "Kai baka ji kunyan taɓa da kai ba cikin rashin tsarki? Ni ne ban da tsarki, Fatima?" Nace, "Ina kaga tsarkin mutumin da mai da saɓon Allah abin yin shi? Mutumin da bai tsoron haɗuwan shi da Allah cikin kowane irin hali zai iya riskar shi, ko a maye ko a ƙalau? Mutumin da bai damu da halin da na tare da shi suke ciki ba akan mugun halin da ya saba kanshi don son zuciya. Ni wallahi yanzu ko da ake cewa wai yi maka akai kake yin halin nan, ban yarda ba, har da hali ma. Ka wuce ni wallahi, ka cuce ni wallahi da ka kusance ni a cikin rashin tsarkin zuciya. Wa ma ya sani ko ka shawo ne ka zo ka mun a haka, tunda ba imani ke gare ku ba. Idan ka ce wani halin bazan ka daina shikenan, amma idan ka ce ba za ka daina ba, ni ma wallahi ba zan iya zama da mashayi ba. Na yi fuɗi ana musu gori ba, na fita gidan biki ana zinɗina ba, na shiga mutane ana nuna ni ba. Kuma wallahi ke ya ishe ki haka nan. Na ga da jin mugun kalamin ki akai na haka nan. Ko dan kin gana da ke ne zaki tsaya kina faɗa min magana san ranki. Damuwa damuwa ce." Eh, damuwa fa kace yaya. Da ka damu ni da baka yi haka ba wallahi. Da ka so abin da nake so maka a ranka. Ni da na damu da kai, ana fahimci abin da kake so da wanda baka so, kuma na kiyaye su dan a zauna lafiya. Yadda kake ganin an tursasa maka aure na, wallahi ni ma haka aka tursasa min auren ka, ba dan ina so ba. Amma ni haƙuri na zauna ina maka addu'a a kullum na Allah ya shirya ka kamar yadda mahaifinka suke maka a kullum. Amma kai yaya, baka sa kanka baka sa ranka daina wannan halin mayan ba. Ka duba fa yadda ƙanwarka Nafisa maye ya mayar da rayuwarta. Idan ba dan Allah ya rufa ya nufa mata mamana tana tsaye da addu'a ba akan ka ba, da yanzu ka fita lalacewa ma akan hakan. Ni kan gaskiya ba zan zauna da ɗan maye ba. Don idan akwai abin da na tsana shine maye a rayuwana. Amma kuma ina kaddara ta riga fata, yau gani Allah ya nufe ni da mai shaye-shayen da bai da ranar barin shi a rayuwar shi. Ina sauraron magana da nake faɗi, sai dai bai yi magana ba har lokacin. Ƙarshe ji ne barci ya ɗauke shi. Har na miƙe na shiga bathroom na wanka na fito. Ni na fila na zauna ina ƙara kai kuka na ga Allah akan al'amarin nashi. Na gaji na taso daga inda nake na kwanta daga gefen gadon. Nan ni ma barci ya ɗauke ni, ban sani ba, ina cikin tunani. Da safe ko da na farka na samu ya fita daga ɗakin, bai kuma tada ni ba don ganin da yayi ina barci a lokacin, saboda ya san ban samu barci ba a daren jiya din. Bayan na sallar na kimtsa jikina na shiga kicin na haɗa abin karya na jera su a tebur. Na shige ɗaki a bina na kwanta. Har ya gama abin da yake babu alama na a falo, haka ya saka shi leƙa ɗakin, kwance nake rufe ciki kamar mai bacci. Sai da ya san ba barci nake yi ba a lokacin. Daga ƙofa yake ce min shi fa zai fita sai ya dawo. Ban ɗago ba kuma ban yi magana ba, haka ya saki labule ya fice daga gidan. Jin fitar shi sa na fitowa daga ɗaki na gyara ko ina na gidan tsaf, na ɗora mana abinci na rana again. Bai shigo ba sai bayan la'asar. Ina jin shigowar shi shige ɗakin shi. Ina zaune shigo cikin shirin shi yana cewa, "Ni zan tafi, ga wannan ki riƙe a gunki sai na dawo." Da ƙyar na iya buɗe bakina na mishi a dawo lafiya, ya fita daga gidan. Ranar ban raka shi ba yadda na saba masa ba, wani abin ya ƙara ɓata masa rai. So a shigari ne yaya Bashir suka zo gidan da Maryam.
Mun gaisa da su muna zaune tana min sheri wai na kore mata yaya a gari saboda halina. Ido na ya kawo ƙwalla, na ce cikin wata murya mai kare zuciya, "Haba anti, dan kawai bai sa a faɗin mishi gaskiya kawai." Muryar Bashir ne yake cewa, "Fatima, ki haƙuri da shi. Shi kanshi ya san bai kyauta miki ba, kuma ya ji nauyi da kunya da ya sani. Hakan da kika yi mai kin kyauta, gara da kika rufe idan kika nuna mishi abin da ya ba alheri ba ne ba. Bai idan mutum yana aikata ɓarna a doron ƙasa bai samu wanda zai rufe ido ya faɗa mai gaskiya ba, ko mai ɗacin shi ba, sunan wannan mutum taɓaɓɓe. Dan bai da ranar dainawa a rayuwar shi. Amma kuma ke kuma kin tauye shi da yawa Fatima, kin hana mishi haƙƙin shi bayan kin saba farauta mashi." Kun yi maganar shi na ji na sadda kaina ƙasa, ya ce, "Gaskiya kin hura min abokina wallahi." Ya ce, "Ko ai kwalliyar da ke mai ta da taro haba haba duk kin daina mishi su. Haba Fatima, a dai dan sassauta mishi mana." Maryam ta yi tsagal ta ce, "Akan me za ta yi mashi tunda shi bai san ciwon kanshi ba har yanzu ba? Gara ta kama kanta ita ma." Yace to ga dama. Yace to gama dama ya ce shawarar ku ɗaya da ita, ke ce coordinator ɗinta. Dariya maka da shi, "Babu ruwan anti, kada ka ga laifinta a banza, bata ci ba bata sha ba, halin shi ne dai bai man bayaya." Yace, "To ki haƙuri Fatima, tunda da shi Allah ya haɗa ki zama, ni fa ina ji a jikina insha Allah zai daina nan gaba. Tunda kin ga yanzu ya rage sosai, inda da ne ai abin ba dama wallahi, don ba ku san irin halin da na shiga da shi ba ne ba a baya kafin yayi aure. Amma kin yi sa'a ma yana shayin ki, yana tsoron yayi ki gane ko rana ina ganin aka sai aka samu kawai. Duk wanda ya mai asiri bai fasa ba. Mai shi na yana yi yana kan yi har yanzu, dan dai su ga ya lalace kawai a rayuwar shi." Maryam ta ce, "Ina fuska fasa? Kwanaki da Nafisa ta yi shaye-shayen ta ai ta faɗi, amma aka mayar da abin hauka, haukanta ne kawai ya tashi take faɗin haka ɗin." Bashir ya ce, "Ai zan koma gurin mutumin nan da muka taɓa zuwa, don wallahi a lokacin ya daina kwata-kwata, dawowa dai abin yi. Kuma zan faɗa miki wani sirrin shi, idan yana son sha zaki ga idon shi sirri ne sun yi ja, sun yi jajir da su, yana dafe kan shi yana ɗan murzawa, to yana son sha kenan a daidai lokacin. Kuma ko a gidan yana da kayan maye har na shayin su da yake sa kina dafa mishi da hannunki, amma ke baki sani ba." Na zaro ido na ce, "Wallahi ko duk dare yaye sai na dafa mishi baƙin shayi mara shuga da madara ya sha." Yace, "To su ne yake sha yanzu dai, kafin ya dawo insha Allah zan koma ƙauyen nan na ji me ke ciki akan al'amarin, don idan akwai wanda zaki bashi ya ci ba tare da ya sani ba sai ki haɗa da mai, sai ki haɗa masa ko." Na ce, "Na gode ƙwarai yaya." Ya ce, "Ki haƙuri kin ji ko, ban san mama ta ji wannan zancen ko kaɗan, don kada ciwon ta ya tashi." Na ce, "Ni ma shine wallahi, amma ba dan mama ba ran nan wallahi da na gudu ma gidan yaya, da na gudu daga gidan nan ma yaya." Na ce, "No, no, dole kada ki je ko ina, ke fa haske ne a gare shi Fatima. Zaman ki tare da Sadauki wani falala ne ga kowa, ga masu gadin ku suna faɗa mai irin alherin da yake masu a kanki. Idan kin yi haka mama ba za ta ji daɗi ba, masu hasada akan auren ku kuma za su yi farin ciki sosai." Maryam ta ce, "Ai ba ta ma zuwa ko ina mata kara ba ita da yaya Sadauki, sai dai ɗan baƙin ciki su mutu." Mun kai wani lokaci da su suna bani shawara yadda zan bullo wa al'amarin. Suka ce za su tafi don za su shiga gidan innan gidanta. A lokacin na yi musu rakiya har waje suka tafi. Yaya Bashir ya ce a ka miki kayan abinci sai gobe za a shigo da su, don ina ganin zai daɗe a can ne. Har shiga mota yake cewa, "Kin ko kira shi kin ji saukan shi?" Ta dukar da kaina ina dariya ce, "Dole ki kira shi." Na ce mishi, "To kawai, amma ba zan kira ba." Na ce a cikin zuciyata, idan ya damu ya kira, in kuma bai kira ba a jira har ranar da ya dawo din. Jin za a kama wasu kayan abinci, na shiga kicin na auna shinkafa da taliya, dan tun na garan mu suna nan ba a komai da su ba. Na kira Malam Atiku na bashi ko wasu leda guda guda da 3,000 3,000 na cefane akan Allah ya yi mai wannan lalurar tashi. Suna ta godiya suka fice, kowa ya kai nashi gida, don dama a buƙace suke a lokacin, don abin sai shukuran kawai. Na da sallar asar na ji ana ta kwaɗa sallama daga ƙofa, na fito ina karɓar sallama. Na zo ce da matar amma na manta inda na santa. A baya muka gaisa da ita, cikin sakin fuska take ce mu, "Baki gane ni ba ko Hajiya?" Na ce, "Na dai so na gane ki." Ta ce, "Allah sarki, yanzu mace ta min waya wai na zo na zauna da kim don mai gidan baya nan, kuma ta ce ma za ta bugo maki waya. Ni ne Rabin dan Musa, uwar goyon Sadauki a baya." Nace cikin sakin fuska, "Allah sarki, wallahi mama ban gane ki ba. Sau ɗaya taɓa ganin kina da kika zo gaida mama, ina gida lokacin." Na miƙe tare da amsar ledar bakon da ke a hannunta, na shiga mata da shi ɗayan ɗakin da Anta Amina ke sauka a cikin shi. Na ce mata, "Ga ɗaki na idan zaki zauna maman." Tana washe baki ta ce, "Ai da nan ma kika barni wallahi yayi min." Na ce, "Kai ba, nan ai waje ne." Mama ta ce, "Ina waje yake a nan?" Na je na kawo mata abinci mai yawa, ta ce sai da ta ƙoshi tana godiya. Mun dan hira da ita sai da magariba ya gabato muka shiga ɗaki don yin alwala da sallah. Dare ma mun dan taɓa hira da ita, take ta bani labarin irin zaman da aka yi a baya a gidan Sadauki, yadda mace ta sha wuyan su Umma da mama a baya.
Sai zuwa 10 muka yi wa juna da sai da safe, kowa ya nufi ɗakin shi ya kwanta. Washe gari kafin duk in ce na fito na samu ta gyara gidan, ta goge ko ina, ta wanke wanke. Na ce bayan mun gaisa, "Haba mama, baki huta ba kuma wannan aiki haka?" Ta ce, "Haba, to me ya kawo ni gurin ki? Ba dan na taimaka miki ba ne ba. Na zauna kuma ina kallon ki haka a uwar ɗaki na." Tun rana ita ce mai gyara gida, iyaka ta ne mana girki kawai wanda za mu ci, ko girkin ma ta ce bata iya ba, da babu abin da muke yi bata iya ba da abin da muke sai da ice, amma in koya mata don wata rana. Shi ne dalilin idan zan yi girki muke shiga kicin da ita, tana kallon yadda nake yin ayyukana. Yau satin shi ɗaya da tafiya, bai kira ni ba, ban kira shi ba. Muna zaune a falo da iya take ce mu, "Wai ke ƴan nan, ni ban ji kuna waya da mai gidan ba ma." Sai da na ƙaƙaro murmushi a fuska na don tambayar nata ya zo min a bazata a lokacin. Na rasa me zan ce mata, sai na ce cikin murmushi, "La iya, ai shi tsakan dare yake bugo waya. Kisan lokacin mu ba ɗaya ba ne ba da su can. Nan muna rana, su kuma suna dare ne." Ta ce, "Allah sarki, ni kan dai in ce yaran yanzu ba ku wasa da waya da mazajen ku, shi yasa ma na tambaya ai." Ta ƙara cewa, "Ba dai ɗan nawa yana lafiya ba dai ko?" Ta ce, "Lafiya yake, yana ma yawan tambayan ki." Na ce, "Mai ƙalau kike." Tunda na faɗa wa iya Rabi haka, shikenan bata sake tambaya na komai akan shi ba kuma. Abu kamar wasa, yau satin Sadauki 2 rabon shi da gida, amma ba waya daga gare shi. Da farko abin bai damu na, amma daga baya sai abin ya fara ci min rai kuma. Mun shiga ɗaki kenan mun yi sallama da iya Rabi, sai na ji waya na yana ringin. Da sauri na isa gurin dan na ɗauka. Murja ce, wata cosmate ina da muka ɗan shaƙu da ita. Lambar ƙasar waje ne daga US. Na ɗauka da sallama baki na ji ya amsa sallama cikin wani irin murya. Sai muka shiru ga baki ɗayan mu. Can yake cewa, "Fatima, yanzu kan na shaida dole aka yi miki a kaina, dai da kika nuna baki damu da ni ba." Nace, "Dole dai aka yi mana da juna. Ai kama ka san ka bar mai gadin gidanka. Tunda na zama yar gadi baka damu da ni ba." Kawai na ji ya ce, "Wannan kuma ke kika sani. Na rasa yau ta iri yarinya ce haka mai taurin kai da ke. Kina nufin idan mun zuba ni da ke, waye zai sha wuya a cikin mu? Wai ke fa mace ce fa, ke ba kowa ba." Na ce, "Oh, don ina mace shine aka ce ban san right ina ba ko menene? Idan kina ganin halin da kika ɗauko yi min zai sa na daina abin da kike ganin zan daina, sai ki ci gaba da yi, ga fili ga mai doki." Na ce, "Ban ma son ka bari don ni, ai na fi son ma ka bari don ani ban ma son ka bari don ni, na fi son ka bari domin Allah da iyayenka da zuri'anka masu zuwa." Ya ce, "Oh, ashe kin sani kike matsawa kanki." Na ce, "Ni ban matsa kaina ba da komi ba, sai dai kawai ina tsoron mu'amala ne da wanda bai da tsoron Allah kawai." Ya ce, "Na gode." Ni ma haka na bashi ansa. Sai na ji ya farzo iska yake cewa, "An ce Rabin ɗan Musa na gurin ki ko?" Na ce, "Oh, iya ba tana nan yanzu ma ta kwanta don muna tare." Ya ce, "Okay, ina son ki kula da ita sosai don tana da muhimmanci sosai, tana da mutunci." Na ce, "Insha Allahu zan yadda ka ce. Bashar ya kawo miki kayan abinci?" Na ce, "Eh, amma ka san akwai su da dama kuma ka ƙaro wasu. Yasa na ɗiba wanda muke da shi na ba masu gadin kasuma." Ya ce, "Okay, hakan yana da kyau. Idan kuna da wani matsala dai Bashar yana nan, sai ki faɗa mai kuma menene." Na ce, "Ba mu da matsalan komai don iya tana da kirki matuƙa kuma tana ɗebe min kewa sosai a zaman kaɗaici." Murmushi na ji ya ɗan ya ce, "Akwai ta da son hira ai, sai kin gaji ma kin tashi kin bata wuri idan Rabi ce." Na katse shi da cewa, "Ina fatan kana wa kanka adalci a can, ka daina wannan shan mugun abun mai ɓata maka tunaninka akan komai." Tsaki na ji ya ce, "Ai da kika damu da kin damu da hakan da sai ki shigo jirgi ki gani don gulma ko?" Yace, "Kin ga malama, idan kika ce zaki saka min ido haka a rayuwa na, wahala zaki sha wallahi." Raina ya ɓaci da kalamin shi. Nace, "Dama ai zaman wahala aka kawo ni don raina ya ta ɓaci a banza, tunda ba fasawa za ka yi ba. Amma kin san ko ni waye kika yadda aka ɗaura miki aure da ni ko haka? Don kin ga ban miki yadda na kulla ba shi na kike jin daɗin samun guri ke domin ki cutata min ko? Na ga idan ban kashe wayan ba haka za mu ta sa'in sa da shi akan zancen isa na kashe wayan ɗin. Na ji dul jikina ya mutu a lokaci guda. Miƙewa ne na shiga wanka, na ɗauro alwala, raina duk a ɓace, ina ta faman tunani, wato shi wannan dai ba zai daina wannan halin nashi ba kenan yake nufi, tunda da an yi zancen fitina, da an yi zancen shi kenan fitina ya zo kenan da shi. Washe gari da safe ya Bashir ya same mu da iya muka gaisa, yake cewa iya da ke iya mai fahimta ce, sai ta ba mu guri da shi. Wasu kullum magani ya ciro daga aljihun shi, ya kashe murya na min bayani yadda zan yi da magani idan ya dawo. Sosai na mishi godiya da fatan Allah ya sa mu dace gare shi. Ya ce amin, ya ƙara jaddada min na tabbatar da na zuba mishi ya ce sosai. Na ce insha Allah ne murna ƙwarai. Sai nake gani kamar har maganin ma ya ci ko a lokacin. Wannan kenan. To ya kasance saura 'yan kwanaki a fara azumin watan Ramadan.
Ko ina ƙasashen musulmi sai shirye-shiryen taron wannan wata mai alfarma da albarka da ke tafi ake a wannan lokaci da ake ta manya da yara da tsofi duk farin ciki suke da wannan wata mai albarka. Zan iya cewa rashin dawo Sadauki a cikin lokacin da nake gani kamar har za a kama azumi bai dawo maganin a lokacin. Babu wani abin da na rasa a gidan daga na ci na sha da sauran abubuwa, amma kuma na kasa gane me yake yawan haddasa min ɓacin rai haka. Na rasa ganewa. Gidan baba sai abin arziki yake samu daga ɗiya da sarakan shi da abokan arziki na gari. Ba kunya mama take habaici wa baba, wai gashi dan dan nashi bai kawo ba, amma fa wayanda ba a so sun kawo dan su ne ba a so da alheri, gashi Allah ya hore musu sun kawo mashi ya karɓa yana washe baki. Ita abin yana damu nan har kai yanzu na daina damuwa da rashin dawowan shi wanda wata 2 kenan rabar shi da gidan. Sai yaya Bashar mijin Maryam abokin shi ne kawai ke ɗawainiya da mu ta kowane fanni, duk da ban taɓa cewa muna buƙatar wani abu a gidan na rayuwa ba. Maryam yanzu cikinta ya kai wata 5 kenan a jikinta, don har ya turo sosai mutum zai iya gane hakan a tare da ita. Duk cikin mai ita kaɗai shi Allah ya bawa haihuwa. Da ƙafa takan tako daga gidanta zuwa gidan da motsa jikinta, idan za ta koma tare muke fita har iya mu taka mata mu raka ta gidanta don ba mu da nisa sosai. Da dare muna cikin falon zaune da iya Rabi muna hira wajen ƙarfe 9 na dare a lokacin. Sai jin salama muka kamar daga sama muka gan shi har ya shigo tsakiyar falon a lokacin. Sarki ne ya shigo muna gidan da sallamar shi ya murje ya wani irin kyawu ya haske kamar wani ɗan ƙwara da shi. Cikin farashi da walwala ya shigo muna a lokacin daga ni har iya sai sandar zuwa muke mishi a lokacin. Ganda ne fuskar shi a sake yake sa ni niman taron shi a cikin farin ciki kamar babu komai a tsakanin mu can baya. Zama ya saman kujera tare da faɗin wash Allah. Iya ta ce sannu na wuri na da ƙoƙari an dawo, yaya hanya ya aiki da sauran jama'a can. Na dawo daga kai jakar kayan shi ɗaki na nufo shi ta da ɗan duka na rungumo shi, ban damu da wai iya tana gurin ba, shi ma rungumo ne zuwa jikin nashi. Iya dai kunya ta juya zuwa kicin abinta tana murmushi yadda ta ga mun burge ta sosai a yanayin mu. Zaune da ya sama cinye shi yana sauke numfashi da kai hannun shi a saman wuya na a hankali yana ɗan shafa a cikin lumshe idanuwan shi. Daga inda iya take a tsaye take cewa uwar ɗaki na, nace ko sabon girki za mu ɗora yaron nan nawa ne. Ita ce ta dawo muna da hankalin mu muka tuna inda muke zaune a lokacin. Da sauri ya ce a'a ku bar shi kawai zan saka aka abin da zan ci yanzu kafin na wanka. Miƙewa daga cinye shi nake cewa iya zo zauna ki huta abinki. Ai dan naki bai fiye damuwa da abinci ba idan ba shi ya so ci ba kuma ba ma komai yake ci ba. Shi dole yanzu salon abincin ya canza ai. Me kwanta zo ta zauna sai ta shiga ɗakin ta yana tambaya na ya muke yanzu. Ya zaman namu da Rabi dan Musa. Na ce bata da wani matsala wallahi, ita ai mutum ce mai daɗin zama, ga tsafta ga aiki bata gajiya wallahi. Sai gar iya muka da ɗan jakar bakonta ta fito daga ɗaki tana faɗin uwar ɗaki na ni ka zan tafi tunda mai gida ya da yanzu. Da sauri da ni da shi muka haɗa baki da cewa haba dai ina kuma zaki kuma? Iya ya ce Rabi ina kike nufin zaki kuma? Ina nan zaki zauna ga baki ɗaya kina ɗebe mana kewa kuma. Ta ce a haba na zan zauna tsakaninku na hana ku shaƙatawa kuna sabbin ma'aurata da ku. Iya ba fa inda zaki idan kika tafi da wa kike son na zauna a gidan nan idan ya tafi idan ya fita ko kuma baya gari. Ba sai na dawo ba idan ya tafi, ba sai na dawo ba idan ya tafiya din, amma zan zauna na hana ku huta ne a tsakaninku. Murmushi tare da miƙewa nufi inda take tare da karɓar leda hannunta yana cewa wai baji bata faɗa miki cewa zama zaki muna a gidan nan ba? Ta ce zama Alhaji. Ya ce ai babu inda zaki don kin zo kenan nan za mu zauna da ke, gashi kuma na yi sa uwar ɗakin naki naku ya zo ɗaya da ita yanzu. Murmushin jin daɗi ya rabanta ta ce ai alhamdulillah idan ka yi sa'a mace ta gari da kowane namiji ke buƙatar samu a rayuwar shi. Murmushi ya shiga ɗakin ta ya aje mata jakar kayan ta ya fito bayan ya bi ɗakin da kallo ya ga komai akwai shi ɗakin na rayuwa. Ya fito bai zauna ba don ya fahimci zaman shi zai takura mata sai ya wuce zuwa ɗakin shi direct. Ciwo iya ne bari na je na haɗa mai ruwan wanka ya ɗan watsa ya ji daɗin jikin shi. Ta ce a fito lafiya Hajiya. Na bayan shi zuwa ɗaki yana ɗauke yana duke yana cire takalmin kwabashu baƙaƙe da ke kafan shi da safa. Da sallama na shiga ya ansa mai yana ɗagowa daga duken da yake yadda ya ansa min a cikin sakin fuska ya sa na ƙarasa gurin shi. Cikin ƙwarin gwiwa ya zuba min idanuwan shi. Na ce yaya ya hanya ya gajiya kuma? Kalau ya bani amsa da hakan. Na kai gare shi da ƙoƙarin fara balle mai ainihin rigar shi ta gaba. Cikin sanyin murya na je yana cewa kin wuce kenan da mijin naki Fatima? Na ce don girman Allah ya ka daina wannan magana, a dai gyara gaba dai please. Wallahi yaya yadda ka san mama bata ƙaunar wannan abun da kake yi, haka zalika ni ma bani ƙaunar ganin ka a cikin irin wannan yanayi, don kwata-kwata ban iya controlling ɗin kaina a haka. Nakan ji ne kamar wata marasa a cikin mata, don sai nake ganin kamar duniya za ta zage ni a dinga nuna ni.
Wata harara ne ya balla mun babu shiri na kawo bakina na kasa ci gaba da magana ta. Cikin maganar tausayi ya ce mu, don kina son na daina Fatima shine zaki dinga nisanta kanki da ni? To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.